بسم الله الرحمن لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 رمضان، hijira 1444. Saura kwana 6 a rufe ko? Gasa ai an ɗan ƙosa ai. Kuma ya yi daidai da 12 kenan yau ko? Ga watan 4 2023, a wannan masallacin Juma'a na takwas a nan anguwar Jauro Abare Jauro Kuna, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Allah ya ji kan wanda ya kafa wannan ƙungiya, a Sheikh Ismail Idris, Allah ya masa rahama. Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya ji kan maluman sunna daban-daban. Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da ƴan uwanmu da suka gabata. Imam Juma'a na wannan masallaci, Malam Abdulrahman Umar Mai Gona, Allah ya masa rahama. Muna roƙon Allah ya taimaki sauran shugabanni da muke raye da su, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da masu taimaka masa a mataki na ƙasa, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, Sheikh Dawuda Abubakar da sauran shugabanni, Allah ya muce musu gaba. Sauran bayan Allah da suke zuwa nan su ba da gudunmawa na dukiya da na lokaci da na shawarwari da na sauraro, ina roƙon Allah ko ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Allah ya zaunar da Najeriya zama lafiya. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya datar da mu da daren Lailatul Qadri. Muna nan cikin Suratul Zukhruf. Mun ajiye kan aya ta 77, ai 67. Za mu ɗora kan aya ta 68 zuwa inda Allah ya nufa mu kai in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
A jiya daman mun ji al'akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa almuttaqin, cewa waɗanda suke abokai a ranar tashin alkiyama sashin su za su yi gaba da sashi, sai dai waɗanda suka yi abokantaka na tsoron Allah. Ma'ana, duk wanda ka yi soyayya da shi, kuka yi shawari da shi, kuka haɗa harka da shi, kuka haɗa baki da shi, kuka haɗa kai da shi, in dai wannan haɗuwan da kuka yi ba na Allah ba ne, to iyakanta duniya. Daga an je ranar tashin alkiyama za ku yi gaba da juna a banje, kaga ya zama aikin banza kenan. Amma su mutanen kirki, Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min gillin ikhwanan, za mu cire duk abin da ke cikin zukatansu na damuwa, na bakin ciki, na jin kyashi, su zama ikhwanan, su zama yan uwa. Ma'ana, a lokacin da aka gama hisabi, 'Yan wuta an kai su ta 'yan aljanna kafin su shiga aljanna za a tsare su a kantara. Wani waje ne da ake ce masa kantara. Ma'ana ba ɗan aljannan da zai shiga aljanna sai an sake hisabi tsakanin ɗan aljanna da ɗan aljanna. Kun gane ko? Ɗan aljanna ne za a yi hisabi tsakaninsa da wani ɗan aljanna, amma ba wanda za a kai wuta, sai dai a tabbatar da wani a matsayin da yake, a ɗaga matsayin wani. Kai ka cuci wannan mumini, ka ɗan zalunce shi, amma wannan zaluncin bai kai ya kai ka wuta ba, shi kuma bai rama ba. Kun gane ko? Wannan ya yi sabuwar galila, sai kuma ka ganka ba kai sabuwar galila ba, sai da aka zo ta sallah sai ka zo ka faka kusa da shi, idan ka tabbatar an yi tahiya ya kaɗan jawo rigar ka zauna a kanta. Da aka zo tashi sai ka ƙi tashi da wuri, yana tashi sai ta koma menene abin da limamai suke sa wannan, sai ta koma alkebba ko malam ta ta yage. Haga sai ce ya haƙuri, ya haƙuri, ban sani ba ne, an sallah ne ba an kara ba, shikenan ba. Ka dan harare shi, ka dan yi kaza, ka dan yi kaza, duk waɗannan ƙananan abubuwan sai Allah ya tare ku, za a shiga aljanna. Ce mumini ne, ka zalunci mumini, baka nemi afuwarsa ba, gashi duk za ku shiga aljanna, amma kai matsayinka mataki kaza, aljanna ne mai hawa beni hawa 100,000, shi ma nasa 100,000, amma ka cuce shi, to na ƙara masa 50,000. Sai wannan ya ji haushi, ce ba za a ƙara ba kuyi ba za a rage mar ba, amma ba za a ƙara mar ba, amma saboda cutan wancan da kai na ƙara mar, ba ya ji haushi ba? To sai a ce a shiga aljanna. Shine wana za'ana ma fi sudurihim min gillin. Wannan bacin ran da wannan ya ji ne yanzu an ƙara wannan ba ƙara mar ba. Yanzu aka ɗauke ku aiki matsayin ku daidai rana ɗaya aka yi wannan promotion ba, amma ba za ka ji daɗi ne? Kuna tafiya aji ɗaya sai wannan suka haye kai ka faɗi, za ka ji daɗi? Aka yi jarrabawa kowa ya haye kai ka samu kari over, za ka ji daɗi? To yayin da wannan abun da ka ji, to shi ma haushin ya ga rigan nan da ya ji ba ya ji ba ta wuce, to kai kuma ga ranan ji an ƙara masa matsayi a gidan aljanna. Amma daga kun sa kafa a gidan aljanna, wana za'ana ma fi sudurihim min killin, wannan bacin ran sai a cire shi, dan ba bacin rai a gidan aljanna. Shikenan nan gaba ko ka gan shi ya wuce ka ba za ka ji komi ba dan an cire. Amma a nan duniya kowa da ka gan shi yana da gillu, sai dai wani nasa ɗan kaɗan ne, wani kuma fa nasa ya fi ƙarfinsa ma. Wani nashi yana hana shi bacci, yana hana shi cin abinci, yana hana shi hutawa. Amma wani ko ba abin da ya dame shi zai yi bacci, wata rana in abin ya ɗan motsa su ya shiga damuwa. An gane ko? To Allah ya tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya karantar da mu ba cewa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Idan aka samu mutum biyu sun yi soyayya da Allah suka rabu don Allah, za su haɗu a gidan aljanna. Wannan dai mun yi bayani jiya. To shine yau Allah ya ce ya ibadi la khawfun alaikumul yawma, ya ku bayina babu tsoro akan ku a yau, wala antum tahzanun, kuma ku ba kwa ci gaba da bakin ciki. Ya ibadi, akwai waɗanda suka karanta ya ibadi bi isbatil ya'i, akwai waɗanda suka karanta bi hasfil ya'i kamar yadda muka karanta yanzu. Ya ibadi, ya ibadi idafatu tashrif. Wannan Allah ya jingina bayan zuwa gare shi dan ya girmama su. Amma in ba haka ba ai kowa ban Allah ne ko? In kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani madha abda. Kaga kowa sai ya zo da Allah yana bawa. Amma nan da ya ce ya ibadi, ma'ana ya ku bayina, idafatu tashrif ne. Yanzu ko yaro ne wannan ya ce baba, wannan ya ce babana, eh? Idan mutum ya ce amarya, ba za ta ji abun garas a zuciyarsa ba kamar in a zuciyarta ba kamar ya ce amarya ta. Kamar ta ce sannu da zuwa ango, in ta ce ango na, ya za ka ji a zuciyar ka ji eh, ko ba haka ba? Wani abu yin nan, wannan din idafa ne. To yanzu Allah ne ya jingina bayin ya ce bayina, kaga wannan abun akwai girmamawa a ciki. Shi yasa shedan ma da kansa wa'annan, wato kenan ana cewa ya ibadi, ya ku bayina na musamman. Amma in ba haka ba kowa bawan Allah ne. Ma'ana ya ibadi, ya ku bayina na musamman, su ne wanda shaidan ma ya ce sun fi karfinsa. Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina baka da ƙarfin halakar da su. Sai shaidan din da kansa ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina ko minhumul mukhlisina.
Ma'ana sai bayinka masu ikhlasi ko bayinka wanda ka tsarkake. Kaga Allah ya tabbatar yayi idafa zuwa gare shi, bayinsa ne, bayi na musamman. Allah ya ce bayinsa ne, bai isa shaidan ya halakar da su ba. Shaidan din ma ya ce, ya Allah, na yadda bayin kan nan da kai na musamman ba zan iya halakar da su ba. Kaga idafatu tashrifin kenan. Ya ibadi la khawfun alaikum. Allah ya ce babu tsoro akan ku, sai ya ce al yawma, a yau. Ma'ana kafin nan suna tsoro kenan. Tun da ya ce al yawma, a yau ne babu tsoro akan ku, kafin nan suna jin tsoro. Wani irin tsoro suke ci? Shine duk mumini yanzu ba muna azumi ba, muna ta fatan Allah ya haɗa mu da Lailatul Qadri, Allah ya sa mu yi ibada, in mun yin ta karɓa, ya karɓa, ya za mun yi da ikhlasi, Allah ya sa mu cika da imani. Duk ba tsoro muke ji ba. Waye isa ya daga hannu a nan ya ce shi dan aljanna ne jama'a? Akwai? Ashe tsoro muke ji kenan. Amma ai muna ta yi ko? To wannan shine tsoro. Dukka kowa yana son shiga aljanna, amma ba ka da garantin in ka mutu aljanna za ka shiga, kuma ba a dawa a gyara. Ba ne ko ba ce bugu ɗaya ake mata, in ta tafi ta tafi, in bata tafi ba bata tafi ba. To kaga akwai damuwa. Hisa Allah ya ce ba wannan tsoron, amma sai ya ce al-yawma, a yau, ma'ana ranan da za a karɓi rayukan ku ku koma zuwa ga Allah. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum. Wa'anda mala'iku za su karɓi ransu suna mutanen kirki, mala'iku za su ce musu assalamu alaikum, su ma su ce wa alaikumus salam. Sannan innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Masu imani mumine waɗanda suka yi sabati da tabbata bayan Allah na ƙwarai, idan mutuwa ta zo musu sai mala'iku su sauko, suna sassaukowa suna cewa kada ku ji tsoro, kada ku yi baƙin ciki, mu ne majibantanku a duniya, majibantanku a yau lahira. A yau da za ku mutu muna tare da ku. A duniya mun ba ku kulawa da komi, mun tsare ku, Allah ya taimake ku, kun bi Allah, yau ma mu ne muke tare da ku. Kun gane ko? Kenan al yawma ranan da mutum zai bar duniya. Wala antum tahzanuna, kuma ku ba ku bakin ciki. Malamai suka ce me yasa in an zo sai a ce wala khawfun alaikum, sai a ce wala antum tahzanuna? Shi tahzanuna sai a kawo shi da fi'ili mudari'i, amma shi khawfu ba a kawo shi da mudari'i. Me yasa? Suka ce dalili shine shi tsoro bugu ɗaya yake ma, amma bakin ciki bugunsa baya karewa. Kun gane ko? Idan yanzu mutum ya ɗauki kayansa, yanzu kana ɗauke da miliyan 10 a aljihunka, ka kama hanya, akwai 'yan fashi, akwai 'yan kidnapping, akwai waye, akwai waye. Yanzu me babban abin da yake riƙe a zuciyarka? Ka ce mun tsoro. To tsautsayi Allah ya sauwake, sai barayin nan suka tare ka, suka gaggaura mamari, suka ƙwace wannan miliyan 10. Daga nan in kana tafiya yanzu tsoro ne a zuciyarka ko bakin ciki? To shi bakin cikin zai kare? Ai ka tsoron kan lokacin da aka ƙwace kuɗinka aka dake ka, tsoro ya kare. Ka tuna in yan fashi suka tare mutane, kafin su tare su, jama'a ba ma ganin motoci suna giftawa fa. Daga sun tare su, inda tattaunawan za ta kai awa guda, sai kaga har da ba ka iya magana, yanzu har kana haɗe da shi har kuna magana. Ba ka ba? Wata rana za a tafi wa'azi a Argungu, kawai sai ga 'yan fashi suka tare motan ƙungiya. Ba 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 ba, a kwanta, a kwanta, aka kwakwanta, suka haska kai. To ko izala da ma ɗariƙa ko ka koma yanzu izala ba kuɗi. Haka ba suka ga musu, suka ce a kwanta. Sai wani ɗan fashi ya zagayo ya ce gaskiya har sun kwanta, ya ce kai ku tashi ku zazzauna, ni wallahi babana ya ce mun ban da walakanta malami, kuma na san aikin addini za ku yi, duk malamai ne ku. Wallahi wallahi yanzu ma a dole ne kawai na direba ba muki ya ba da ki. Za ka ce in muka gama abin da za mu yi, za ka samu ki ɗinka a cikin laspika na saman mota. To wallahi babana ya ce ba na son walakanta malami, ku zazzauna, ku zazzauna. Ana haka fa sai ga wani ya ɗebo mota ya yi kwana, suka tare shi da ƙyar ya tsaya. Suna haskawa sai suka ga wata jam'iyya ne na siyasa. Suka fara jibganka, suka ce ai asalin 'yan iskan ke na waɗanda suka fi mu iskanci. Suka dinga jibgansa, za ka taka malamai baka san darajarsu ba, ko mu mun san darajar malamai.
Ka ji fa, baka san waye malami ba, baka da mutunci, duka. Can sai suka ce, me a cikin jakukunan nan? Ce musu a ba komi. Ko sai ya je zai buɗe, wallahi ɗaya daga cikin malamai ya ce masa, wallahi ba komi. Sai ya ce, a malami ya rantse in duba. Ya ce, a wallahi an gama. Ya ce, wallahi ni malami yana rantsewa na gama, wallahi ba su taba ba. Amma sun samu wani ɗan agaji, ana sanyi, wani ɗan fashi ya ce masa, lala jamfule nan ka taimake ni da ita. Ɗan agaji da wuri ya cire, ya ce gashi. Na ce daga sai ka bani. Ya ce wala je ka da ita. Aka gama, ba abun da suka musu. Ma'ana abun da nake so in nuna mana, daga an gama wannan an tashi ba tsoro yanzu kam, sai me? Sai bakin ciki. Yanzu ran da ya tuna an ƙwace mu miliyan 10 sai ya ji bakin ciki. Shi ya sa tsoro sai ba a kawo shi da mudari'i, shi bakin cikin shi ake kawo shi da mudari'i li tajaddudil ahwal, saboda shi yana maimaituwa. Mutum hanan da shekara 10 in ka ƙwace masa miliyan 10, in ya biyo wajen a mota sai ya ce a nan aka ƙwace mun kuɗi, kuma sai ransa ya ɓaci. Ko ba haka ba ne? Kaga shi sa aka ce wala hum yahzanun. To shine bayan Allah muminai, lokacin da muke rayuwa a duniya muna aiki muna tsoro, ran da mala'ikan mutuwa yadda ya ce za ka shiga aljanna, to tsoro ya kare. Sani sai ya ce wala hum yahzanuna, bakin cikin da shi yake ta maimaituwan shi ma ba shi. Me zai maimaitu madadin bakin ciki? Farin ciki. Ina fatan jama'a mun gane wannan wajen da kyau. Allah Ubangiji ya gane da mu. Na'am.
الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين.
Suwaye waɗannan? Allah ya ce alladhina amanu bi ayatina, waɗanda suka yi imani da ayoyinmu. Wani ayoyi? Shi Qur'ani yana bin abin da ya zo da shi ne. Kun ga a baya an ce walaqad arsalna Musa ila fir'auna wa mala'ihi faqala inni rasulu rabbil alamin. Walaqad arsalna Musa, Allah ya ce me? Bi ayatina, da ayoyinmu. Ku riƙe wannan. A gaba sai Allah ya ce wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnahum bil azabi la'allahum madha yarji'un. Nan ma wa ma nurihim min ayatin, wancan ayoyin Allah ya ce lokacin da ayoyin suka zo musu idahum minha yadhakun, suna dariya, nuna ba su imani da ayoyin ba kenan ko ba su yadda da su ba ko. Sannan wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min uktiha, tunda wa akadnahum bil azabi ya nuna ba su yadda da ayoyin ba kenan ko. To wa'annan ibadullahi na musamman su alladina amanu bi ayatina, su ba su kafirce da ayoyinmu irin wa'ancan da muka karanta muku a baya kaɗan a wannan sura ba. Su sun yi imani da ayoyin ba irin wa'ancan ba. Ina fatan kun fahimci abin da ake nufi. Sannan wa kanu muslimina, su waɗancan ai ba su miƙa wuya ba, idahum minha yadhakun, suna dariya. Kaga duk wanda ka ga masa gaskiya yayi dariya nuna bai yadda ba ne. Amma sai Allah ya ce su wa'annan wa kanu muslimin, sun sallama sun miƙa wuya. Ma'ana so ake in an ce ma yi sai ka miƙa wuya. Isa Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, iz qala lahu rabbuhu aslim. Allah ya ce Annabi Ibrahim miƙa mun wuya, duk abin da nace kayi kayi. Kala aslamtu li rabbil alamin. Sai da Allah ya ce wa Ibrahim alladhi waffa. Gaskiya Ibrahim kana cika abin da na saka. Allah ya ce wa Annabi Ibrahim cika gemu, ya cika, rage gashin baki, ya rage, fisge gashin hamata, ya fisge, aske gashin mara, rage gashin kayi, yi kaciya, yi kaza, yi kaza, duka waɗannan Annabi Ibrahim ya ce na yi. Sai Allah ya ce to wa zai yi koyi? Wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwati al. Duk wanda ya irin wannan, Allah ya ce miƙa mun kai, ya miƙa, to ya yi riko da igiya mai ƙarfin gaske, ba za ta ƙwace ba har gidan aljanna. Allah ka samu na daga ciki. To su ne ma'ana alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimina, kuma suka zan matan sun miƙa wuya. Allah ka samu cikin masu miƙa wuya.
ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون.
To yanzu har an yi rayuwar duniya kenan. Kaga shi Qur'ani baya kawo maganganu da yawa. Yanzu waɗannan musulmai ai yanzu ba a ci gaba da ce mana sun yi sallah, sun je aikin hajji, sun yi zakka, sun kula da 'ya'yansu, sun kula da haƙƙin mata, sun yi kasuwanci da kyau, ba su cire ba. Ba duk an faɗi wannan. Tun da kawai wa kanu musulmi na, ma'ana an ce kar ku cire ba, ba su ci ba. Kaga kanu musulmi ne kenan. An ce ku yi aikin haji in kun samu dama, sun yi, kaga wa kanu musulmi ne kenan. An ce banda haram, sun nisanta iya iyawansu, kaga wa kanu musulmi ne kenan. An ce ku yi sallah, sun yi, wa kanu musulmi na, ma'ana wa kanu musulmi na ta haɗo komai gaba ɗaya. An gane?
To har sun mutu, har an yi tashin alkiyama, ga sunan suna tafiya, mala'iku suna taka musu baya. Ina ga a fiskar ka zaka iya ganin su, ga sunan. Allah ya ce udkhulul jannata, ku shiga aljanna. Maza a shiga aljanna. Jama'a, akwai abin da yake wannan daɗi? Yayin da za a ce shiga aljanna, ai ba abin da yake wannan daɗi. Shi yasa aka ce wa wani daga cikin magabata, matal istiraha, yaushe za mu huta? Sallah, azumi, waye waye, in ka taba kaza a ce haram, in ka taba kaza. Sai ya ce iza wada'ta ihdal qadamayka fil janna, in kafar ka ɗaya ka taka ta shiga aljanna, to ranar hutu ya zo. Amma in dai duniya ne, ba hutu. Duniya huta babu. To na banzan ma bai huta ba, kai na kirkiya za ka yi daka huta? Jama'a, ko wani wanda ya huta ne a duniyan nan? Babu. An haife ka, ran da ka zo duniya ka kama kuka, wa ya ce kai kuka? Babu ya ka gani ba. Eh, ran da za a zuba maka wannan allura da ake caka wa yara a ƙarshen nan, shi ba bacci, mamarsa ba bacci, wannan daɗi ne? Eh, lokacin da haƙori ke fita, gudawa, amai, duk da cewa wani likita na tambaye shi ya ce ba yi da alaƙan amai da gudawa da fidda haƙori. Haka da ya faɗa. Ni haka ya faɗa, ni haka ya gaya mun. Na ji na hira da wani likita, ya ce haka ne. Ya ce kawai yara la'alla sun ɗan fara fitarwa yana musu ƙaiƙayi, abubuwan da suke tattaɓa wannan bacteria da wawaye ɗin shine in suka sa a bakin su zai iya janyo musu gudawan ko wani abu. To amma ilimi yana da yawa, wannan sai likitocin ne sa fayyace mana. To amma dai yawanci a adatan yaro lokacin fitan haƙori yakan yi wannan amai ɗin da gudawan, wani har ya fita hayyacinsa adatan, ko ba haka ba? Kaga dai duk wahala ne, koyan rarrafe, koyan waye, wane ne, menene, ya fara girma, a kai shi firamare wahala, ya tsani kai nika, ya tsani ɗebo ruwa, ya tsani siyo ice. Duk ba haka ba ne? Ka fara girma ma ba aure zaka nema ba, kana son kuɗi, kana son kasuwanci, kana son mata, kana son waye, ka je ka yi soyayya, sai da aka kada kai sau 33, a na huɗu ka kayar, ai ka sha wuya nan ma. Kuɗin toshi nawa ka bayar? Bai ba ya ishi wani jari ba. Wani fa an kayar da shi ba iyaka. Ina jin wani suna artabu da wani, ba ka da farin jini, sau 10 ana ka da kai, yace ai gwandani kai sau 12 ana ka da kai. To su biyu a sau 22 aka kada su, su biyu kacal. Kaga wannan jarrabawa ce ai. Allah raba mu da irin wannan jarrabawar. Allah ka raba mu da jarrabawar bakin jini. Ha, wannan jarrabawar bakin jini ne ai. Ko ina ba a son ka. Na'am. To ai ba ga Julaibibi ya duba dadan nashi ma bai share ba. Eh, sahabi ne fa guda ya je neman aure amma ya sha wuya. Duk Madina ba gidan da bai je ba aka kore shi. Kaga dai ba za a rasa dadan shi ba. Amma sun rena shi, wai shi gajere ne, ba yi da kyau. Shine ransa ma ya ɓace, zo ya ce manzon Allah ya haƙura da auren ma, ba zai auren ba. Ce sai hana ni in na mutu in shiga aljanna in samu hurul ini. Manzon Allah ce da imanin kan nan zaka samu matan aljanna. Ce ya haƙura, su je su ci abin da suka ga dama. Amma kaga manzon Allah bai bar shi ba. Yace ka je gidan wani, sai da ya dubi rantsatsiyar budurwa yace ka je ka ce manzon Allah yana neman yarku. Zo ya sallama, manzon Allah yana neman yarku. Baban ya fito, marhaban bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, manzon Allah yana neman yanmu. Sai ya ce walakin yatlubu, sai dai yana nema mun ne. Ya ce kai malam, haba Julaibibi, irin wannan abun wannan so ka ce ka ci mutunci na wallahi a garin nan, ni wallahi ban ji daɗin wannan magana taka ba. Amma daga farko za ka ce wani manzon Allah da ka ce kai ne maka ga artabun da za mu yi da kai tun tashin farko. Ya ce to wurin jan gaya mamata. Shi ma ya bai da wannan magana, ya je samu uwar Julaibi, manzon Allah yana neman yar mu. Wancan ce madalla, alhamdulillah. Mata ka san sai dan taba guda. Ya ce amma fa ya ce wa Julaibi ne. Ce wallahi ba da ni ba a gidan nan. Cile waye ka san mata. To yar kuma tana ji, ta leko ta ce baba da mama, aina antuma min qaulillahi ta'ala wama kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ku me za ku ce da faɗin Allah da manzon Allah? Idan Allah da manzon suka yi hukunci ba zaɓi, ni a auren mun da shi Allah ba zai wulakanta ni ba. Ta ce tun da kina so je ki, irin da ya za mu yi, je ki yi kasa ana irin wannan a irin ya za mu yi. Eh, na rasa inda zan yi na. Yake nan Julaibibi kawo sadaki, ba sisi, ba kyau, ba kuɗi.
Har jarabawan ta girma? Da ƙyar ya samu aka tattara masa. Kai aure. Mata rantsatsiya da ƙyar ya samu. Ya yo cefa ne zai je ɗakinsa. Sai kuma aka ce hayya ilal jihad. A tafi jihadi, sai ya tsaya cak. Jihadi ko ɗakin amarya, kai ina zaka je tsakaninka da Allah malam? Wannan ko bai ban amsa ba, murmushin sa nan ɗakin amarya ne. Murmushin ɗakin amarya, murmushin lobto yayi. Ka gane ko bai murmushin jihadi ba. Na gane shi wannan eh. Wala Julaibibi ko mala sai ya tafi jihadi. Ya haƙura. Ya je aka yi gumurzu da gumaza. Ya sha wata kwana sai haɗu da arna bakwai suka dinga arti. Ya kashe shida, suka yi mutuwar kasko da na ƙarshe na bakwai. Aka gama yaƙi, aka ɗebo gawawwaki, annabi ya ce lakin ma ra'aitu akhi Julaibi ba. Maga ɗan uwana Julaibi ba. Ana duba ana da aka yi wata kwana sai aka samu arna bakwai shi ɗaya, aka ce ya Rasulullahi gashi nan. Anzo Allah ya ɗauke shi. Ya ce qatala sab'atan minal mushrikin faqataluhu. Hadha minni wa ana minhu, hadha minni wa ana minhu. Ya kashe arna bakwai sun kashe shi, wannan da ni da shi haka a gidan aljanna. Da yanzu ita waccan yarinyar ta bi umarnin Allah da manzon Allah, a yau sai ta sake aure. Lada ya ta ko bata Jalabi din bai zama mijinta ba. Ina fata kun gane. To kaga yan mu ne za a yi artabu da mutum ko? Ai kaga a shari'a ma akwai dama. Idan mutum sabon aure ai ba a so ma ba zai ji irin waɗannan abubuwan ba. Ko wazin ƙasa ne kayi aure a abuna. Ba da sai ka zauna a gida. Kada je ka taya mutane kuka. An gane mutum yana gini da sauran irin abubuwan da suke riƙe rai, mutum ya fara tunanin wani abu, to abuna sai ya haƙura. Amma kullum ina faɗin wannan lokacin ana zuwa hajji operation a Kano, wani aure Juma'a, Asabar, Lahadi, ya ka ce za a tafi hajji operation, kai ka zauna, ya ce duk shekara sai ya je, sai ya je. Ya ce shi za a nuna wa ne mata kuma ana batun aikin Allah. Aka ce aikin Allah ko je ka yi aikin Allah mu gani. Shi kenan ya tafi. Kai kwana ɗaya ran na biyu kawai sai wani ya biyo bakin masallaci kama ka sai ya same shi ya zauna haka. Sai hawaye kawai ɗil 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 shar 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 ɗil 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 ɗil. Aka taru, me ya same ka? Cikinka ne yake ciwo? Yace a'a. Dukanka aka yi? Kuɗinka ne ya faɗi? A'a. Za ka tafi gida ne? Ka ce Allahu akbar, zai tafi gida jama'a. Ayyuhal agazus, sai gashi a tasha ana sa shi a mota, ma'assalam. Maka ce waye gaya ma tun wuri an ce ma ka zauna a gida, yanzu gashi amarya ta saka kuka. A gane ko? Wallahi ina Madina sai wani ya zo ya ce wata ya ga abun mamaki. Wani yana jami'atul islamiyya, ya ce wani ya samu admission a jami'atul islamiyya, aka yi wata ɗaya biyu uku, sai matarsa tana kiran shi, yanzu sai yaushe za ka dawo? Ya ce sai shekara shemiye shekara, wallahi ni kan ba na ganin ka. Sai shi ma idon sai fara yin ja. Kana ba shi haƙuri yana sake kuka, ya koma kullum kuka daga ta kira shi, ni ban haka ne dai a raba auren nan, ki haƙuri. Wai sai yake tambaya wace hanya mutum zai bi a kore shi a ƙasan nan. Wallahi amma abin da yake tambaya kenan, a gaya mar hanyar. Aka ce masa ba abin da za a gama, ya ce shi ai ya gano hanyar. Ya ce wallahi sai ya ji ya samu askar ya yi tsalle ya talla marmari ya so a mai da shi garinsu, ya fasa karatu, an raba shi da masoyiyarsa kawai. Ka gani ko? Ba kowa da zai iya haƙuri ba malam. Allah ya ganar da mu. Da sai Allah ya ce udkhulul jannata, ku shiga aljanna, antum ku wa azwajukum da matanku, tuhbaruna, ana girmama ku. Fa ammal ladina amanu wa amilus salihati fahum fi rawdatin yuhbaruna. Kaga suna cikin wata dausayi ana girmama su. A nan udkhulul jannata antum ku din da za ku fara shiga aljanna, dan miji shine oga. Ya ka ce wa azwajukum, aljanna ba mata bata cika aljanna ba. Ka gane ko? Duk inda kai gida ba mata bata je zama gida ba. Aljanna duk daɗin ta nan ba mata a ciki bata zama aljanna ba. Aka ce wa azwajukum, to an yi saɓani me ake nufin wa azwajukum? Yawancin malaman tafsirai in kuna fassarawa kuna duba za ku ga sun fassara da cewa ku shiga aljanna ku da waɗanda suka yi aiki irin naku.
Ma'ana muminan zamanin Annabi Nuhu, muminan zamanin Annabi Adam, muminan zamanin Annabi Salihu, ma'ana irin wa'annan. Har a zamanin namu, muminan zamanin sahabban manzon Allah na tabi'ai, ma'ana wa azwajukum. Saboda suka ce surar abin da take magana a baya, ai Allah yayi maganan wallazi khalaqal azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun. Kaga wallazi khalaqal azwaja kullaha ana nufin asnaf ne, ba wai mata da miji ba ne. Amma fassarar da tafi zama, in ji malamai, suka ce udkhulul jannata da aka ce ku shiga aljanna, antum wa azwajukum, da matanku na aure na duniya. Kun gane? Dan shiga aljanna aka ce. Amma da na hurul ini ne, su can cewa Allah ya wazawwajnahum bi hurin in. An gane ko? Na hurun in Allah ya ce na aurar musu, dan ba ɗaura maka aure ba sai ka shiga aljanna za a aurar maka da matan hurul ini. An gane? Shi yasa auren manzon Allah da Nana Zainab binti Jahash, in kun tuna, shi kaɗai ne a Qur'ani Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, saboda mai aure ne da aka yi shi a fadan Allah. Duk kowace mata a duniya babanta ne aurar da ita, amma Zainab Allah ne ya aurar da ita a kan al'arshinsa. Isa in gidan manzon Allah ya harɗe, ya wannan ta fito a je dai ni kaɗai manzon Allah ya aura budurwa, in ji Aisha, kowace budurwa, kowace bazawara ne. Fatima kuma ta fito, ku ta abin da za ku yi dai, mama ta ce matarsa ta farko ya fi so. Wannan kuma ta fito, ai babban abokinsa babana ne. Wannan kuma ta zo, sai an gama sai Zainab ta fito ta ce in hodai kowa babanta ne ya aurar da ita, amma kuma Allah ne ya aurar da ni. Akwai wani takama da ya wuce wannan auren da Allah ya ɗaura shi yana za a sake shi, za a rabu? Ai takalmin kaza kenan. Shi yasa can wazawwajnakum bi hurin in, yasa aya ɗaya rak cikin Alqur'ani, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, saboda irin na an gane. To wannan yake tabbatar mana kenan ashe udkhulul jannata antum wa azwajukum, da matanku na duniya waɗanda suka yi imani da ku, sai a tsare a ce ga mijin zai shiga aljanna, ga matar, maza shiga tana bin ka. Shi yasa Allah ya ce tuhbaruna, har matar hurul ini sai ta girmama ku, dan matan duniya ta yi sallah, ta yi biyayya wa miji, ta masa abincin buɗe baki, ta masa na asubaki, ta yi haila, ta yi kaza, ta ɗau ciki, ta sha wuyan ciki, ta yi reno, an ɓata da miji, ta yi haƙuri, ya yi haƙuri, tuhbaruna. Amma matan lahira ita 'yar jin daɗi ne, 'yar kwalisa ce. Shi yasa in an je aka ce waye shugaba cikin mata, to matarka ta duniya ita ce shugaba. Jama'a, mun gane wannan? Amma wasu sai suna cewa udkhulul jannata antum wa azwajukum, ko da matanku na hurul ini, ai su suna ciki. Nan udkhulu aka ce. Ina fatan mun fahimci abin da kyau. Kenan ba ana ɗaukan wa azwajukum da irin ku ba, kenan ba ana ɗaukan wa azwajukum da hurul ini ba, a'a, matanka ta duniyan da ta bi ka da kyautatawa za ku shiga aljanna tare. Abin da yake ƙara tabbatar mana da wannan kuma shine Annabi Adam da Allah ya halice shi, ya halice matar, sai ce wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Kaga Adamu da kai da ku shiga aljanna ku zauna. Kaga lokacin ba sa gidan aljanna, ku shiga aljanna ku zauna. Kaga daga matarsa suka shigo. To wannan ma ashe mutum da matarsa ta duniya za su shiga aljanna in Allah ya da Allah ya sa kowa cikin mu in ya shiga aljanna kuma ya ga matarsa ta duniya dan a yi taɗin duniya. Mun gane ko? Domin idan baƙi suka zo gidanku sai ku ji suna taɗin garin da ba ku sani ba. Idan kai da matarka kuka shiga aljanna da ɗanka, sai kun yi wa hurul ini taɗin duniya. Ku ce ai akwai Ramadan ɗin da aka yi mun sha wahala wajen ɗauke wuta. Su ce menene ɗauke wuta ya kai angonmu? Eh, ba san ɗauke wuta ba su. To mu mun san shi, mun san shi. Kuma aka turo bil, manya-manyan bil, su ce menene bil? Ce mu mun san shi. An gane ku? An yi zafin rana, mun sha kankara, su ce menene kankara? An yi kaza, an yi kaza, ai aka yi kaza, muka yi kaza. Ce mu kuma yanda ka gan mun nan haka Allah ya halice mu, muna nan daman muna jiran ku ku zo ne. Kaga dole wanda ya san yake da ilimin duniya shine shugaba akan mai ilimin lahira kadai. Wallahi da ba dan ba ko sai in mana addu'a in ce duka yanzu mu rasu mu tafi aljanna. Amma Allah ya sa mu ga Ramadan kaman 150 mai zuwa cikin imani da walwala, cikin imani da ƙarfin jiki. Allah ya nuna mana.
Na'am.
يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب.
Na'am.
وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Allah ya ce yutafu alaihim, ana kekkewaya, mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu. Ana kekkewayawa a kansu bisihafin, da wasu irin kwanuka, wasu irin tire, min zahabin, na zinariya, tire na zinari, zinarin irin na aljanna. Na faɗa mana ranar manzon Allah shi yasa ya haramta mutum ya sha da kofin zinari ko ya ci da kofin zinari. Alladhi ya'kulu wa yashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda innama yujarjaru fi batnihi nar jahannam. Duk wanda ya ɗauki ruwa, kunu, zoɓo ya sha da kofin zinari, ci shinkafa, ɗumame, apple ya ci a kwanon zinari, yana kwankwaɗa wa cikinsa wutar jahannama ne. Innaha lakum fil dunya wa lakum fil akhirah. Na kafirai ne a nan duniya, namu mumine a ranar tashin alkiyama. Ana kada, amma ya halatta ka ajiye kofin zinari da kwanon zinari dan ado, amma banda a ci, banda a sha, saboda an ajiye mana dan ranar tashin alkiyama. Yutafu alaihim, ana kewaye akan su, bisihafin, da wasu kwanuka, min zahabin, na zinari, wa akwabin, sai aka yi hazafi, ma'ana wa akwabin min zahabin, ai kofunan ma na zinariya, ma'ana kofin zinari, kwanon zinariya. Saboda ɗan adam fa ci da sha ba za ka taɓa raba shi da shi ba. Kun ga aljanna ai ba bayan gida, ba fitsari, ba waye, amma duk da haka akwai ci da sha. Wani sai ya zo yana ce maka, ka ji mutalami yana wa'azi wai aljanna in ka ji kana jin yunwa sai ka ƙoshi. Ba gaskiya ba ne. Manzo Allah ne ya faɗa a cikin hadisin Muslim, inna ahlal jannati ya'kuluna fiha wa yashrabuna fiha. Yan aljanna suna ci, suna sha, ba sa bacci, ba sa ba majina, ba bayan gida, ba fitsari, ba kaza, ba kaza. Kaga ya'kuluna wa yashrabuna. Sai wani kuma dan garaje sai ya ce maka wai aljanna wai ba haƙori. Haƙori ado ne jama'a. Ba haƙori da me zan tauna kashi? Akwai haƙori aljanna. Da haka Isa Abdullahi dan Abbas ya ce dan aljanna in ya ga kaza a aljanna ko ya ga zabuwa ko ɗawisu, sai ya ga yana sha'awan ya ci, sai ya ce kharrat mashwiyatan baina yadayhi, sai kawai ya ga ta faɗo a gashe, gashi irin na aljanna. Gishiri zai yawa? Akwai Maggi Star a lahira ne? Akwai Dangote Magi? Akwai kafi zabuwa? To idan na taba zan maka waya in gaya ma ɗanɗanon. Kafin na kai ma sai ka nemi naka, kaji ko? Insha Allahu ta'ala. Sai ta faɗo a gashe, idan ka ci ka shirya kashi, in ka ce alhamdulillah, sai ta girgije ta yi gaba. Amma kazar duniya fa, ka ci ba ta ɗin ta tafi za ta dawo ne, ba ta tafi ba kenan. Ka san aljanna akwai daɗi. Isa Abdullahi dan Abbas ya ce wata rana ana zaune a gidan aljanna, Allah ce yan aljanna, sai Allah ya haɗo hadiri a aljanna. Hadiri fa da ka sani. Allah ce yan aljanna, ruwan me za a yi? Kaga yanzu ne ba sai a ce a yi ruwan shinkafa ba? Wani ba haka zai faɗa ba? Wani ba sai ya ce a yi ruwan kuɗi ba? Wani yanzu in ya ji ishruwa sai ya ce a yi ruwan kankara. Kowa da abin da zai faɗa. To a lahira kana da buƙatar shinkafa ne? Babu ita ne? Duk abin da kake nema akwai, kaga an ƙure ka. To amma akwai abin da ɗan adam bai gajiya da shi. Yasa 'yan aljanna ittifakan sai su ce ya Allah a mana ruwan 'yan mata. Sai kawai a ji radadadadadadadada kawai malam, 'yan mata na musamman an yi ruwansu, kowa sai ɗakinsa malam. Ka san sha'anin nan ya girma? To shi yasa to yanzu ƙarisa bayanin ka dan in yi ayan kar mu samu fassara ta ba.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin haka da wajen Abdullahi tare da Alamar Sahabi Alhassan Ahmad Sidda. Gashi muna cikin aljanna insha Allah.
Allah kai mu.
To jama'a, abun ne da daɗi. Allah samu aljanna.
Amin, amin.
Mu yan aljanna.
Amin, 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 amin.
Gashi muna goman ƙarshe inda ake tsammanin da Lailatul Qadr. Don haka za mu ƙara neman taimako, mu taimaka, mu
Jiya nan insha Allah ai akwai alama.
Allah Ubangiji ya samu aljanna.
Amin.
Allah sa duk mu yan aljanna ne.
Amin, amin.
Haka maka Allah ya ci gaba.
Don haka Kenan su 'yan aljanna ana kewaye a kansu da wa'annan kwanuka. To akwai ayoyi da ya kamata mu lura sosai, jama'a. Wani wajen ana kawo shi da fi'ili mudari, wani lokacin mabni lil majhul. A can Allah ya ce wa yutafu alaihim ghilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. Wa yatufu alaihim, na'am, afwan, wa yatufu alaihim ghilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. Allah ya ce masu kewayawa akan su ghilmanun lahum, wasu yara ƙanana ne nasu. Sai ce yaran kamar lu'ulu'u ɓoyayye wanda yatsa bai taɓa taɓa shi ba. Kun ji ɗaya? Amma a wani wajen sai Allah ya ce wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Ma'ana ana kewayawa a kansu da wasu kwanuka da wasu kofuna na zinariya, gwargwadon inda bukatarsu ta kama, gwargwadon inda ake ba su. Sai ya ci gaba, sai ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Suna kikkewayawa akan su wildanun mukhalladun, wasu 'yan yara 'yan ƙanana wanda ba sa ƙara girma, wanda in ka kalli yaran za ka yi zaton lu'ulu'u ne da aka watsa shi rana ta haska. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka kalli 'yan aljanna, ka dubi yanda Allah ya shirya su, wallahi kai ka san ni'ima ta cika, mulki ya kare anan. To abin da nake so mu gane shine wurare guda uku Allah ya wani wajen ya kira wildanun mukhalladun, can kuma sai ya ce gilmanun lahum. Malamai sai suka yi saɓani, sai wasu suka ce wajen da aka ce wa yatufu alaihim gilmanun lahum, cewa yaran sunan suna kewa a kansu shine yara ƙananan su waɗanda ba su zan baligai ba da suka mutu a nan duniya suka rabu da iyayensu. Wannan ba za a ƙara musu girma ba, haka za su je wajen iyayensu a gidan aljanna. Isa sai Allah ce gilmanun, sai ya ce lahum. Da su ma suna kikkiya wurin iyayensu. Ɗan adam al'adansa ne yana son yaro ɗan ƙarami wanda bai kai ɗaga yawa ba. Mun gane? Yasa ka kalli samari sabon auren nan, mutum dama yana da kasiya, an aifa masa ɗa, nan biju nan biskit, ya ɗebe shi a kasiya faya faya, abin da shi ga yayi ɗa, ko ba haka bane? Ya ɗauke su a hoto, ya yi menene, ya yi menene, saboda al'adan ɗan adam yana son 'yan ƙananan yaran nan masu 'yan suna magana maganan nan, su kawo maka wani abun dariya. Wani lokaci in sun maka tambaya ka yi mamaki, a kawo min kaza, kuma kai kuma sai yanda ƙarfin ka ya ƙare wajen ka musu abin da suke so. To a aljanna za a kai su wa'annan yaran gilmanul lahu. Amma su kuma wa'annan wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna, wasu ne wanda Allah zai kage halittar su, ƴan ƙananan yara. Ɗan adam yana su, za ga yara ƙanana suna da ban sha'awa. To a aljanna ma ana nan suna kekkewayawa, su kawo kaza, su ɗauko kaza, amma ba su da rikici dan ba sa kuka a gidan aljanna, babu yawan kawo kara. Ka san ai duk wanda yake da yara ƙanana ya zama alkali. Ya dake ni, ya nuna mun yatsa, ya mun harara, ya mun gatsine, ya mun tusa, in sun tinka kawo kara kenan. Shi yaro ba abin da za a masa ya shanye sai ya kawo kara. To a gidan aljanna babu wannan. Kar ka shiga damuwa. Kun san ita aljanna ana gaya mutum iya abin da yake iya tunawa ne ko? Malami ya zo gidan aljanna yana bayani akwai hurul ini, akwai kaza, akwai kaza, yara suna ta wasan su ko su kula. Sai can wani yaro ya ɗaga ya ce, mala, akwai tambili aljanna? Ya ce eh. Kawai sai suka eh, za mu shiga aljanna wanda za su samu biri. Kai kuma yanzu da biri da hurul ini wanne ka fi so? Kaga kowa yana damuwa da damuwarsa ne. Mahaukaci ya ga tirela an loda mata kaya tana tafiya, ya ce, kin banza, in zo an wani loda mata kaya, ni da ma an cika ta da dumame a sani a baya in ta ci. Kaga iya damuwarsa dumame. Kaga ai shirme ne. Ya ga tanki ta kawo ruwa, shirme, ruwa kuma ba gashi nan ta ko ina ba. Yanzu wannan inda kunu ne ya ji siga aka sa masa fayab a baki, wai dan Allah ka ji shirme ba. To kaga iya shi damuwansa yake faɗa. To za ka ga yara iya damuwansu su kawai abin da suka sai yanzu shi iya damuwansa yaro a aljanna akwai nama, aljanna akwai kaza, amma hurul ini mukaminsa, tunaninsa da ƙarfinsa bai kai wannan waje ba, sai manya. Ko ba haka bane, jama'a?
To shi yasa ana magana da manyan su yara su ce su sha kawai a gidan aljanna lafiya kalau. Shine yutafu alaihim bi sihafin min dhahabin wa akwab. Sannan malamai suka ce wa'annan kofunan ba su da hannu, kofin aljanna irin kofuna ne na silba. Suka ce domin kofin da ke da hannu yana ba da wahala. Ma'ana yanzu in hannun ta nan ne sai na yi haka, aljanna har ka yi haka ba za ka sha wahala ba. Duk inda ka damƙo sai ka yi haka. Idan ka ɗauki kofi aljanna ka sha ka ajiye shi, ba za ka sake ganin shi ba, za ka sake ganin kalansa ba har abada, har gaba da abada. A haramin Makka ko Madina na 'yan kofunan nasu, in ka sha ruwa a wajen ajiye shi ya daina aiki kenan har abada. A duniya kenan, ya kace tunanin a aljanna? Akwai aiki, akwai kwasan daɗi a gaban mu ba in Allah ya yarda. A ci a sha a mori. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus, a cikinta akwai abun da rai yake sha'awa. Wasu sun karanta wa fiha ma tashtahi al-anfus, ma'ana a cikinsa akwai abun da duk ranka ke sha'awa. Duk abun da ka san kana sha'awa. Yanzu wani ana taba shi sai ya ce ha da kaza, ha da kaza. Wai an cewa bateri ka zaɓi ɗaya, ɗan wake ko aljanna? Ya ba sai an goshi za shiga aljannan ba. To kaga lale yana son ɗan waken ne, to za ka same shi a gidan aljanna ba irin na duniya ba. Domin me? A can wa utubihi mutashabiha. In kaga dan wake ma a can, to kama da dan waken duniya ba irin shi ba ne. In kaga lemo kama ne, duk abin da ka gani kama ne. Ma'ana duk abin da shi yasa hadisin Bukhari ya nuna wani kawai zai samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, za a yi noma a aljanna? Sahabbai suka ce ka ji shi da Allah, shirme. Noma a duniya ma wani abin daɗi ne da shi? Jama'a, me da daɗi a noma kuma? Ni wallahi noma ba ta mun daɗi ko kaɗan. Yawwa, amma noma kenta kwaɗo a plate. Ba an ce yutafu alayhim bi sahafin kawai malam, shine amfanin noma. Amma in ka ga mutum yana noma dole ne, shi ba yana so ba ne, yi kawai yake, amma ba daɗi noma ai. Sai manzo Allah ya ce masa eh, ya ce kaman gata ina ganin gona ta yi yabanya ta fi girman duwatsu har an girbe. Shikenan shi yana murna. Sahabbai da ya suka tafi suka ce ka ji mutumin ƙauye, ga ina ruwanmu da wani noma, mu kuma aljanna. Ka gane ko? Yanzu wani ka taba shi ce akwai aljanna, sai ce yana son yalo. Me zai kai yalo aljanna? Ko gautan ɗaci? Ba ga wani namijin goro, goro, goro a Makka ma ya share ne balle aljanna? A Makka ma goro bai share balle aljanna. Ba inda za su je wa'anda sun kare ana. In gane? Amma rake in Allah da za mu haɗu da shi a can. Eh, insha Allah ta'ala. Mun gane ko? Wa fiha ma tashahikil anfus, duk abin da rai yake sha a gidan aljanna akwai. Sai aka ce wa talazzul a'yun, da abin da zai sa ido yayi me? Ya ji daɗi. Jama'a, me yasa aka hada abin da rai zai yi sha'awa da abin da ido zai ji daɗi? Saboda yawancin abin da zuciya take jin daɗi da shi, ido ke janyo shi. Makaho yana da buƙatan wata faran mata kyakkyawa mai dogon hanci ne? Ba dai mata kawai yake buƙata ba, ko ba haka ba ne jama'a? Mai ido shine ya leko can, ya leko can, ya lalleko, amma ba ido ne zai gani? Yanzu duk inda girman Ka'aban nan take, an je da makaho ba sai dai ya dawafi ba, ko a ce masa nan ne dawafi. Ya kai jin daɗi da jin kwarjini fiye da mai ido da ya ga Ka'aba, ya ga Muqamu Ibrahim, ya ga Safa da Marwa? Ai bai kai ba. Ashe kenan wa talazzul a'yun, shi idon ya ga abu yana sa ya ji daɗi. Yanzu wannan wa'azin da muke yi, dalilin da yasa kake ƙara jin daɗinsa sosai shine kana kallo na, ina kallon ka. Da yanzu za a rufe ni a wani ɗaki ni da alarama muna yi, to da daidai da an sa muku kaset ne. Yi kaset kawai aka sa muku, ya kaga mutum yana ta hirarsa, amma in kana ganin abu kafi jin daɗin shi. Ina fata mun gane. Shi yasa aka ce wa talazzul a'yun. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala qatara ala qalbi bashar. Akwai abin da ido ba taɓa gani ba, zuciya ba taɓa tunawa ba. Shi yasa can fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, rai bata san abin da aka ɓoye musu ba, min qurrati a'yunin, na sanyin ido, ma'ana abin da zai sa a ji sanyin ido. To dan adam bai san abin da aka ɓoye mar ba. Kai, kuna da tambayoyi fa, lokacin ku ya kare. In Allah ya kai mu gobe za mu karisa wannan ayan, sai mu zo mu ci gaba insha Allah ta'ala.
Sai a yi haƙuri, mun kwana tsakiyar jeji kenan, amma jejin mai daɗi ne wannan, tunda akwai 'ya'yan itace.
Bakin Hafiz Babangida Abdullahi da alarammansa Hafiz Alhassan Ahmad Sidiyan, malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Malam, akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yana cewa, assalamu alaikum malam, da fatan kana lafiya. Malam, menene hukuncin mutumin da ya taɓa matan da ba muharraminsa ba yana azumi?
Alhamdulillah rabbil. A?
Mutumin da ya taɓa mace ba muharraminsa ba kuma yana azumi.
Eh, a ɓaro ta kenan. Ai taɓa wanda ba muharramarsa ba, farko tukunna, ko da azumi ko ba azumi, babban laifi ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la an yut'ina fi ra'si ahadikum bi mikhyatin min hadidin khairul lahu min an yamassa imra'atan la tuhillu lah. Mutum a samo katuwar allura a ta cikawa a kansa sai ta nitse, ya fi masa alheri akan ya shafi matar da ba ta ba. Kaga dai ya mutu kenan. Da aka ce Ummu na Aisha tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in mutum ya zo mu baya sai ya dafa hannun shi. Yace amma in mace ta zo, manzon Allah sai ya karɓi mu baya. In kuturu ma ya zo, manzon Allah sai ya masa haka, yalla bai, mun karɓi mu baya anka. Sai dai inda dalili ko na likita ko dalili shar'i, kaga wannan kuma wani abu ne daban. Bangare ɗaya kenan. Idan kuma garin taɓatan kuma yayi wani abu har ya kai ga fidda mani, to nan kuma ya zama kafara kenan. Akwai azumin wata 2 da kuma wannan azumi guda ɗaya da ya lalata, kuma zai ci gaba da wannan azumin duk zafin ranar da ake yi. Kaga aiki ya kunto mar kenan. Dan haka sai a kiyaye, Allah ya sauwake.
Allah ya saka da alkhairi. To tambaya na gaba yana cewa, assalamu alaikum malam, Allah ya kara wa maka lafiya da
Amin, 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 amin.
Malam, ina so a min fassarar tafsirin Suratul Tauba aya ta 39 zuwa ta 40. Ina so a fassara masa tafsirin aya ta 39 zuwa 40 na Suratul Tauba.
To wace aya kenan? To duba anan mu gani. Illa tanfiru yu'adhibukumullahu azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum ko? Idan aka ce ku fito yaƙi ba ku fito ba.
Illa tansuru faqad nasarakum Allah.
To shi ya rubuta a can?
Eh, shine anan.
To shi kenan. Illa tansuruhu, annabi kenan. Idan ba ku taimake shi ba, faqad nasarahu Allah, Allah ya riga ya taimake shi. Yaushe? Iz akhrajahu alladhina kafaru, lokacin da arna suka fidda shi daga Makka. Saniyathnayni, shi ne watan ɗaya, watan shine cikon na mutum biyu, ko kuma shine ana cewa saniyathnayni na biyun biyun. An gane ko? Iz huma fil ghar, lokacin da su suke cikin wani kogo, iz yaqulu li sahibihi, lokacin da yake cewa abokinsa. Wannan ittifaki da Ahlus sunna da wanda ba Ahlus sunna ba duk sun yadda Abubakar ne. La tahzan, kada kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Ma'ana ana nufin fitan da manzon Allah yayi daga Makka zai yi hijira ne tare da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. In kowa bai taimaki manzon Allah ba, to Abubakar ya taimake da suka fita su biyu, kuma a hanya kafiri Uraiqit ya taimake su, ya san Sahara, ya fitar da su Sahara. Ma'ana shine da jumlatan tafsiri ijmali kenan. Ban sani ba in kuma wani bayani ne yake nema, to ban fahimta ba. In dai fassara ne wannan, ina ga yaƙin Allah da.
Wani fassara ne aka masa wanda bai gamsu da shi ba.
To ina ga in Allah ya sa ka gamsu da wannan din shikenan, in ba gamsu ba kuma sai ka ƙara bayani, sai mu ƙara bayani in Allah ya yarda.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma takardar neman addu'a ne, yana neman addu'a taimaka masa, yana fama da wani ciwo.
Allah ka yaye masa, Allah yaye masa, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya.
Neman addu'a ne malam, kana lafiya, fatan kana lafiya.
Alhamdulillah.
Malam, ya ta ce suka gudu tare da saurayinta saboda na ce ba za ta auri saurayin ba, ya mata yaro. Ina neman a taya mu da addu'a, Allah ya bayyana su.
To, ya kamata in yi bayani eh ko a India suke ne ko a Najeriya? Eh, a India suke ko a Najeriya? A Najeriya ne? Dama ana haka ne a Najeriya ma? A batun ya mata yaro wata irin magana ne wanda ba za mu gane da wuri ba ko jama'a? Eh, ai manzon Allah ba ya aure Khadija ba? A ɗaya riwayar ba an ce shekaranta 40 ba, shekaransa 25? Ba shine yaro akan ta ba kenan. Ɗaya riwayar ne aka ce kuwa shekara 25 biyar, ko ba haka ba? Babu laifi dan mace ta auri wanda yake ƙasa da ita a shekaru, babu laifin komai a cikin wannan. Mun gane ko? Matukar mai addini ne ya cancanta. Amma ko in shi baban ne bai gamsu ba, to kar a sa wai sharaɗin yarintar. Yawa a kushe abin da shari'a ta kushe. Ita shari'a ba ta taɓa kushe shekaru ba. Na fata mun gane.
Ita shari'a abin da ta kushe a aure da shi aka faɗa, kaga mu wanne yafi mana daɗi. Ma ya mata yaro wani abu ne daban. Ka gane? Domin mace ita za ta zauna da mijinta ai. Wani dattijo tukub sosai da ka sani dattijo ba. Kasa idan mutum ya girma sosai, za ga wani lokacin in yana ɗan sakewa, za ga har 'ya'yansa suna ɗan wasa da shi, ya zama kamar jikoki. Yarsa tana da wannan kawa, har tsokanansa suke. Kawar 'yar tasu ce za ta aure shi. Ce, "Shirmen banza, ki zo kina tsokanan kakanki ko?" Rubuta masa wasiƙa, wannan wasan da muke daban, batun son ka kuma daban. Ya ce, "A a Allah." Ya ce, "Ni abin da damu nake ganin ba zai yi ba, yanzu kuma ya zo mu a sauƙi." Ya ce sai ya yi. Mata kwa da yara aka taru nan duniya baka isa ba. Ya ce, "Ai duk in gidan nan za a kare sai na aure yarinyar nan." Kuma sai da ya aura, kuma an zauna lafiya. Mun gane ko? Wato shi kaga so gamon jini ne. Wani ma ya zo, wata mata ta rasu bayan ta yaya yarta, aka ba wani ajiyan yar amana ba matarsa, har ta tashi ya sa ta a makaranta ma da sunansa take amfani. Ita kan ta ɗauka shi ne babanta, kowa ma wanda bai sabun ba ka babanta ne. Yarinya ta girma, kowa zo neman aurenta, ya ce a'a. Sai ya kira yarinya ya ce, "Ni nake son ki." Inna lillahi, baba. Sai kar ka zaka ce mun baba, ba wani baba. Ya mata bayani, ya ce, "Ni ba babanki ba ne, kuma an yaye ki, balle ma a ce matata ta shayar da ke." Kaga ai a shari'a kan bai haramta ba, amma fa akwai matsala kuma. Mala aka zo aka zauna da mutumin nan, aka dinga tuka nasiha sama da rabin awa. Ka fahimta? Yace ya fahimta, amma yana da tambaya. A gaya masa amsa ɗaya ba sharha, haram ko halal? Eh, tun magana nan da aka yi yaji, amma amsa ɗaya kawai ba sharha kawai. A gaya masa halal ne ko haram. Ka ce a'a malam, ba batun halal ko haram ake ba. Aka tuka rigima, wallahi malam, da ƙyar aka kankare shi. Waye sato ya ce haram ne, amma kuma zai janyo wata matsala da ƙyar. Yawa, to kaga irin wannan abubuwan sai a hankali. Don haka muna roƙon Allah, Allah ya bayyana ta, Allah kuma ya tsare ta, Allah ya mata kariya, Allah ya bayyana ta. Allah Ubangiji ya sanya albarka cikin abubuwan da muke gaba ɗaya. Na'am.
Malam, wannan ma neman addu'a ne yake, yana da tana fama da rashin lafiya, yana neman addu'a wajen
Allah ya yi masa. Allahumma fashfi anta shafi.
Bukatarsa ta biyu, yana da buƙata a wajen aiki, yana addu'a Allah ya biya masa.
To Allah ya biya masa buƙatar sa alkhairi, Allah ya sa zama alheri a gare shi da addinin musulunci da iyayensa da mu gaba ɗaya.
Insha Allah.
To Allah ya taimake mu. Allahumma.